Wato jama'a, wani abin mamaki, ƙasar China ce ta haɗa jirage guda biyu ta maka su da kayayyakin abinci daga ƙasar China ta aiko su Gaza. Ba wai abincin ko kuma jirgin ne ya bani mamaki ba. Irin matakan tsaron da China ta saka wa annan jiragen kayayyakin abincin da ta turo su Gaza saboda gudun ko ta kwana. Wannan jirgi, kowane jirgi ɗaya, ƙasar China sai da ta haɗa jet bomber, jiragen da suka harbo jiragen India a faɗan da aka yi tsakanin India da Pakistan, sai da ta haɗa irin wa'annan jiragen guda bakwai. Ɗaya jirgin sai da ta ajiye mai jirgi takwas, ɗaya kuma ta ajiye mai jirgi guda biyu, sannan suka sa su a tsakiya, suka zo suka biyo ta sararin samaniyar Masar, ta sararin samaniyar ƙasar Misira, sannan suka shigo cikin Gaza, suka gama shawakin, suka jeho wannan abincin kuma sannan suka wuce su tafi. Suka wuce suka koma. Shi yasa muke gaya muku cewa wallahi ƙasar Yahudu kawai ana kallon ƙasar Amerika ne. Daga lokacin da ƙasar Amerika ta janye, na rantsa da girman Allah, toka ta ƙasar Yahudu ba za a gani ba. Toka ta ƙasar Yahudu ba za a gani ba, saboda irin ƙasashen da suke jinta a cikin rai, suke jin takaicinta da baƙin ciki a cikin rai. Ƙasar China bata nemi izinin kowace ƙasa ba, kawai ta shirya wannan dakarun, ta zo ta zuba su, ta shirya wannan abincin da wannan kayayyakin abincin ta kawo su, kuma bata nemi izinin ƙasar Masar ba. Haka ta keta ta sako wa'annan jiragen, ko da wasu za su harbo ko kuma za su aiko irin abin da suka harbo, amma wallahi komai ba a yi ba. Aka zo suka gama ralin su a cikin Gaza, suka saki wannan kayan abincin. Al'ummar Gaza suna murna, suna ihu, suna addu'a, suna jin daɗi, an kawo musu abinci. Kwana biyu daga ƙasar Amerika ta ɗan saki hanya aka sako musu abinci. Hakan fa bai hana ƙasar Yahudu ta kai hari ba, har yanzu haka tana kai hari. To wannan shi yake nuna cewa wallahi duk lokacin da Allah ya juyo hankalin duniya aka juya ƙasar Yahudu, wallahi toka kai toka wallahi ba za a samu a ƙasar Yahudu ba. Wannan abin da China ta yi kaɗai ya jijjiga duniya. Jiragen yaƙi wanda ƙasar Pakistan ina ga guda biyu ta yi amfani da shi ta yi rugurugu da India, to sai da ƙasar China ta ajiye guda bakwai a jirgi ɗaya, ɗaya jirgin kuma ta ajiye guda biyu, sannan kana gani kusan jirage 10 ne na rakiya jet bomber wanda aka yi amfani da shi, jirgi biyu ne na kaya. Ya zo ya gama shawagin shi, ya zubar da abincin shi, ya koma. Jama'a, ci gaba da addu'a, wallahi lokacin su ya riga ya zo. Wannan kaɗai ya ba duniya mamaki. Wannan kaɗai abin da China ta yi ta tabbatar a yanzu ba wai idanta yana ƙasar Yahudu. Idanta yana ƙasar Yahudu, kuma haka ta ce za ta ci gaba da kai abinci nan gaba, ba za ta sake bari wai a hana Masar ko a hana Jordan ko kuma a hana ƙasashen Larabawa nan shigo da abinci da boda ba, ba za ta sake bari ba. Wannan abincin yana daidai karewa kuma za ta sake tura wani. Wannan fa ƙasar ba ƙasar musulmi bace jama'a. Asali su ba kiristoci ba ne ba fa. Addinin su fa daban ne, amma suna jin zafin irin abin da ake wa yara ƙanana. Akwai ciwon ɗan adam a jikinsu, amma gashi sun ɗauki matakin da a yanzu duniya sai dai a zuba musu ido. Babu wanda ya isa a lokacin. Ga musulman, yaransu, ƙabilarsu, jinsinsu suna zagaye da su, a yau za su iya buɗe musu hanya, amma ba su isa ba. Allah wadaran naka ya lalace. Sai wata wanda daga uwa duniya ta taso ta zo ta kawo taimakon, kuma haka ana ji ana gani. Dan za ku san cewa mutanen nan su da kansu da haɗin bakin su ake kashe danginsu, ake kashe ƴan uwansu. Sai dai a ci gaba da addu'a, amma dai mu sa ƙasar China cikin addu'a. Ta yi wata bajintar da ba kowa ne yayi ba. Kuma labaran da yake zuwa mana, ƙasar Rasha ma tana nan tana shirya nata yadda za ta aiko kayan abinci. Tun lokacin da ƙasar America ta fara juyawa ƙasar Isra'ila baya, tun daga wani lokacin akwai manya-manyan ƙasashe da suke so ma su shiga gadan-gadan. Sai dai a ci gaba da addu'ar da aka saba. Ubangiji Allah ya tarwatsa ƙasar Yahudu da su da mabiyansu, Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya da ma masu son zaman lafiya, kuma Allah ya nuna mana munafukan musulmai a bata kansu.